Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim wacce kuka fi sani da Bilin Abdul ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ƙarshe dai sai a ɗakin muka yi sallar Magrib sannan muka sauka ƙasa shan ruwa. Ji ne gaba ɗaya kewar 'yan gidanmu ta zo min a yau. Na tuna yadda muke haɗuwa ƙwanmu da kwarkwata a rumfa shan ruwa. Murmushi ne ta saki da jin kewarsu mai yawa da ɗokin son ganinsu. Anty Mimi da ta lura da ni ta ce, "Mai ƙanwa ya dai?" Na kuma faɗaɗa fara'ata ina cewa, na tuno gida ne kawai anty. Murmushi duk suka yi. Galadima da ke gefe na ya mintsini cinyata kaɗan. Ɗagowa ne na kalle sa ina ɗan ɓata fuska. Gwalo ya yi min kaɗan yana ɗauke kai cike da basarwa tamkar ba shi ya yi ba. Sai da na tabbatar ba mai kallon mu sannan ni ma na rama. Ai kuwa zafin ya saka shi kaɗan ya rage ya ɓarar da kunun da yake sha. Ya yi saurin riƙewa. Sannan muka shiga masa. Na fisge abina tamkar ban yi komai ba. Da ido ya cije lips da min gargaɗi da ido akan zai kama ni ne. Ni ma gwalo na masa. Abin da ba su sani ba tun farkon fara lamarin Abi da Moma suna kallon su. Don haka yanzu sai suka kalli juna suna murmushi. Kwana 3 da fara azumi Sauban ya iso Indiya. Ba ƙaramar birkicewa ya da ihun gani Abi ya samu lafiya ba, har da su kuka reras. Abi ya rungume autansa da ya zama sangamemen saurayi, yana mai jin farin ciki da ƙaunarsa. A ranar sai sabuwar murna ta tashi kuma. Haka muka wuni cikin farin ciki biyu, na zuwan Sauban da girmama farin cikin da ya riska. Haka azumi ya ci gaba da gangarawa, kullum sai na kira su Abbanmu da sauran jama'ar gidanmu, na musu barka da shan ruwa. Haka ma 'yan uwana sun ta turo min saƙon message kenan. Kullum na min barka da shan ruwa. Azumi na kwana 15 muka kai Abdulrahim asibiti. Ya kuma samun binciken ƙwararrun likitocin zuciya. Suka duba shi da ƙaramin dabaru wajen kula da rainonsa. Sai magunguna da zai iya sha a matsayinsa na yaro ƙarami. Dukkan sayayya da Galadima zai yi ya kammala ta, har ma ya tura mana kayanmu ta jirgin ruwa. A kwanakin ba shi da wani sukuni, yawan shige da fice na damƙa amanar harkokinsa kawai yake ga mutane, don zai jima a Naija bai dawo ba. A yanda ya hasaso, in ma ya shigo Indiya ba zai dinga wuce sati 2 zuwa 3 ba zai bar ta. Shi ma saboda kamfani nasu ne. Don ma yana ta ƙoƙarin ganin sun zo sun kafa reshe a Najeriya don shi ma ya ba da gudunmawa ga ƙasarsa. Mu ma da ke cikin gidan ba wani zaman muke ba, muna ta kimtse-kimtsen kayan gidan waje ɗaya ne, da sallama da maƙwabta da abokan arziki da aka yi sabo. A wannan yanayin ne na gane ashe yayan Dibiya Gopal soyayya suke da Samha. Wannan ne kusancin da ke ƙara ƙarfi tsakanin Dibiya da Samha. Ban sanar ma kowa ba, haka ita ma ban mata magana ba, tun da ga shi Allah ya kawo sanadin da za su nisanci juna cikin sauƙi. Babu yanda za a yi aure ya iya yiwuwa a tsakaninsu, yaudarar juna kawai suke yi. Su Dibiya 'yan ƙabilar mabiya wannan addini masu tsananin aƙida. Galadima ya taɓa sanar min iyayensu sun daɗe ba su saki jiki da su ba saboda kasancewarsu musulmai kawai. Gopal kusan sa'anni suke da shi amma babu wata shaƙuwa tsakaninsu. To ta yaya suke tunanin ƙulluwar aure a tsakaninsu? In ba Gopal musulunta zai yi ba. Hakan kuma abu ne mai wuyar gaske, duk da ba a yanke hukunci da ikon Allah. Ana gobe za mu wuce Saudiyya Galadima ya sallami Kumar da Kuku, waɗanda suke kuka da idanunsu na baƙin cikin rabuwa da mu. Mu ma kuma hakan ne. Sai da Galadima ya musu bayani akan ba don shi ma ba ya son rayuwa da su ya sallame su ba, sai don kar ya tauye haƙƙinsu ne. Ya ba su dama su je su nemi wasu ayyukan. Duk sanda ya shigo ƙasar zai neme su su dawo kan aikinsu insha Allah. Sun yi murna sosai da bayaninsa, haka mu ma mun ji daɗin hakan, domin kuwa dai ba a rabu ba kenan. Komai ya yi farko zai iya zama ƙarshe. Watan wata rana yau ga Abi da ya shigo Indiya cikin tsananin ciwo da fidda rai daga rayuwa. Zai bar ta cikin farin ciki da ƙwarin gwiwar rahama. Da falalar Ubangijin al'arshi, fuskokinmu kawai sun isa shaida maka muna cikin farin ciki mu ma. Mun tafi cikin kewar Indiya da jama'ar cikinta, musamman ma Moma da Abi.
Da tun da suka shigo ta sai yau ne za su bar ta. Tun kan mu isa Galadima ya sanya Sultan nema mana masauki. Muna sauka kuwa cikin mutunci aka zo aka ɗauke mu zuwa matsakaicin gidan da zai ɗauke mu babu wata takura. Har kuka sai da na yi a ɓoye gani na a inda ban taɓa zato ko tsammani ba. Ƙasa mai tsarki. Hutun wannan ranar kawai muka samu, washegari muka duƙufa ibada da godiyar Ubangiji bisa ga ni'imomi da ya mana ba don mun fi sauran bayinsa da komai ba. Tsawon kwana 10 muna bautar Ubangiji, a ran da ake sa ran ganin wata jirgin ya ɗaga zuwa ƙasarmu ta haihuwa. Abi da Moma sun fi kowa zumuɗi da ƙaguwa, babu wanda ya san da zuwanmu sai sarkin mota. Shi ma kuma ba shi da tabbacin da wa za a zo ɗin. Galadima dai ya ce ya saka a gyara masa ɓangarensa da inda su Anty Mimi ke sauka. Jirginmu ya sauka Naija ƙarfe 11:30 PM. Mu muka fara fitowa, Abi da Galadima suka zama ƙarshe. Abi na sauka a jirgin yana murmushi da hawaye tare da shaƙar iskar ƙasarsa da ya bari tsawon shekaru. Ya ma fidda ransa da kuma dawowa cikinta har abada. Sarkin mota da dogaran Galadima suna zaune a airport ɗin suna jiran isowarmu. Ganinmu da yawa ya ba su mamaki, amma sai suka zube suna gaishe mu. A cikinsu babu wanda ya gane Moma da Abi. Ba ma zai yi su gane su ɗin ba, tunda sanda ya bar ƙasar duk ba sa a wannan matsayin, sai dai iyayensu, wanda a halin yanzu mafi yawa a cikinsu duk sun rasu ma. Dole sai da muka ƙara da motocin haya, Moma da Abi suka shiga wadda sarkin mota ke ja. Ni da Galadima da Samha muka shiga. Anty Mimi da ya Sauban da yara suka shiga ɗaya. Mun isa masarautar tsit, babu yawan hayaniya, alamar mafi yawan al'ummar cikinta sun nutsu waje ɗaya. Sai wasu tsirarin hadimai da ke kai kawo, musamman masu tsaro. Duk muka fito amma ban da su Moma. Galadima ya nufi motar don son taimakawa Abi ya fito. Sarkin mota kuma na ƙoƙarin biyan masu motar nan kuɗinsu. Fir Abi ya ƙi fita, ya ce ɗan uwansa mai martaba ne kaɗai zai fidda shi a motar. Duk roƙon da suka yi masa fir ya ƙi, gashi yana ta sharar hawaye da hankacif. Galadima ya san yanzu mai martaba ya shiga ciki, maybe ma matar da ke da shi ta je. Rasa ya ma zai yi ya yi. Mama ce ta ba shi shawarar kiran wayar mai martaba. Cikin damuwa Galadima ya karɓi wayan Sauban da bai daɗe da barin ƙasar ba, SIM card ɗinsa zai fi saurin aiki fiye da nashi. Hadiman gidan sun ɗan fara fuskantar akwai matsala game da tsayuwar su Galadima, don wannan ba halinsa ba ne. Allah ma ya taimaka mai martaba bai yi barci ba, yana zaune ne yana duba wasu takardu. Matarsa ta biyu na tare da shi, don yau kwananta ne. Ya daɗe yana kallon wayar da nazarin mai kiransa, don ba kowa ne ke da lambar mai martaba ba sai jigajigai irin su Galadima ɗin. Tamkar ba zai ɗauka ba ya dai ɗauka tana gab da katsewa a kiran karo na biyu. Cike da girmamawa Galadima ya gaishe sa sannan ya masa bayani shi ne. Da farko mai martaba tsorata ya idan babu wanda ya sanar masa Galadima ya dawo. Cikin hikima da girmamawa Galadima ya ma mai martaba bayanin ya fito ya ga abin mamaki a ƙofar sashinsa. Sosai mai martaba ya yi ta juya kalmar abin mamakin, haka ma matarsa. Alkyabba ta ɗauko masa ya saka sannan suka fito a tare. Jakadiya na niyyar tafiya makwancinta ta ci karo da mota a ƙofar turakar mai martaba. Mamaki ya kama ta. Za ta yi magana sai ta ga Galadima da ke tsaye a jikin motar. Ta rusuna tana gaishe shi kamar yadda ya saba, ya ɗaga mata hannu cike da izzar mulki. Ba ta fita a mamakin ba ta ga mai martaba da matarsa sun fito. Galadima bai ce komai ba sai buɗe murfin motar da ya yana nuna ma mai martaba ciki da jikin baiwar Mama Fulani mai kai mata rahoton motsin kowa na rawa ta nufi sashinta. Har ta yi shirin barci ma ta sallami kuyanginta. Amma da yake baiwar tana da fada sosai a wajenta, sai ta mata knocking a ƙofa. Cike da masifa da izza Mama Fulani ta buɗe ƙofar. Jikin baiwar nan na rawa ta zube ƙasa tana faɗin, "Ki gafarce ni ranki ya daɗe. Abin da na gano ya fi ƙarfin barinsa zuwa safiya." Yallaɓai Galadima ya shigo fada shi da sauran iyalan tsohon sarki. Maimakon ya wuce sashinsa tamkar yadda ya saba sai ya nufi turakar mai martaba kai tsaye. Ga shi can na ga yana nuna masa abu a mota. Ban tsaya gani ba na nufo gare ki ya uwar gijiyata. Ai Mama Fulani ba ta tsaya ba ta amsa ba, ta figi alkyabba ta saka tana fitowa. Baiwar nan ta take mata baya.
A can kuwa mai martaba da mamaki ya kalli Galadima, amma sai Galadima ya girgiza masa kai, yana sake nuna masa cikin motar. Matsawa mai martaba ya yi sosai domin gane ma idonsa abin da ɗan ɗan uwansa ke son ya gani. Moma ta kunna fitilar da ke motar duk da haske mai ƙayatarwa da ya haske ko'ina na masarautar. Ko da mai martaba ya leƙa sai ya baya a zabure. Cikin rawar baki da nuna motar ya ce, Samir, yaushe kuma ka fara shirya min wasa da hankali har irin haka? Ka gafarce ni ranka ya daɗe, abin da ka gani zahirin gaskiya ne. Wannan ɗan uwanka ne ya dawo gare ka cikin ƙoshin lafiya da hukuntawar Ubangiji. Galadima ya ƙare maganar da rankwafawa ya taimaka wa Abi ya fito, ita ma Moma ta fito. Hakan sai ya daidai da isowar Mama Fulani wajen. Da fuskar Moma mai ɗauke da ƙasaitaccen murmushi ta fara tozali. Ta ƙaraso gabanta da sassarfa tana riƙo hannunta da faɗin Zina. A take Moma ta juya gare ta don ko a mafarki ba za ta manta mai wannan muryar ba. Ba tare da tunanin komai ba ta rungume ta, yayin da shi ma takawa ya rungume Abi daga can. Tun a wannan daren labari ya fara karaɗe masarautar. Wasu kan ba su amince ba kwata-kwata. Burin kowa gari ya waye ya yi kallon zahiri ba jita-jita ba. Dole matar mai martaba ta koma sashinta, don mai martaba ya ce Abi a sashinsa zai kwana. Ji yake idan ya bar sa zuwa wani sashi tamkar da safe zai wayi gari ya ga ba haka ba. Ita ma Mama a sashin Mama Fulani ta kwana tilas. Yayin da mu kuma muka nufi namu da ya sha gyara ko'ina yake neat tamkar muna ƙasa. Yau dai kam na murzu wajen Galadima, a cewarsa murnar sallah ce. Duk da gajiyar tafiya da rashin samun isasshen barcin da muka tara a Saudiyya, bai ɗagan ƙafa ba. A cewarsa ya ma yi ƙoƙarin kwana nawa. Washegari. A washegari an tashi da farin ciki guda biyu a masarautar Gagarabadau. Murnar sallah da dawowar Abi. Dan zuwa safiya kan tabbataccen labari daga bakin Sankira ya isa kunnen kowa, har ma da kyakkyawan albishir na halartar sallar. Kace mai labari ya fara fita wajen masarautar su Papi ma tun a daren Galadima ya kira su da wayar Sauban da ke hannunsa. Ba tare da sanin ya aka yi ba sai ga magana ta fara shiga kunnuwan jama'ar gari da 'yan jarida. Wasu gidajen TV da na rediyo suka fara sanar da wannan zancen da wasu ke ƙaryatawa kansu tsaye. Da asubahi na tashi jikina cike da gajiyar tafiya da wadda bus ya ƙara min. Daga sallar asubahi bai samu dawowa ba, don ana fitowa sallah dukkan ahalin gidan mai ruwa da tsaki sun hallara ne ga yi ma Abi barka da zuwa da kuma tabbatar da gaskiyar zancen. Domin tabbatar musu da kokwantonsu mai martaba ya ba su damar ganin Abi ɗin tare da shelar Sankira. Wannan dalilin yaɗuwar zancen dawowar ta Abi har a wajen masarauta. Duk da gajiyar da ke tare da ni ban samu komawa barci ba, na shiga kimtsa gidan iya bedroom ɗinmu zuwa nashi sashin da babu wata baiwa da ke da lasisin shiga. Sauran guraren zuwa kicin kuma bayin da suka yi asubancin zuwa sashin saboda jin na dawo ne ke ta ƙoƙarin gyarawa. Na fito da nufin komawa ɗakina na tashi yara na musu wanka. Cikin bayina ɗaya ta zube gwiwowinta a ƙasa tana faɗin, ranki ya daɗe, ga saƙon kayan abincin sallah nan daga sashin Mama Fulani. Cikin ɗan mamaki na kalle ta tare da kayan abincin da ke jibge. Sai naman kaji cike da ƙatuwar roba irin wadda ake tara ma mai jego ruwan wanka. Katse mu tunani ta yi da kuma faɗin, ki gafarce ni ranki ya daɗe, wannan al'adar Mama Fulani ce. A duk daren sallah takan aika ma kowane sashi na 'ya'yanta da manyan gidan nan irin wannan kayan. Yanzu za mu a ƙaraso da sauran, kowane sashi da su yake abincin sallah. Kaina na jinjina tare da zama bisa kujera ina ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya da kallon baiwar da ni na ma manta sunanta a yanzu. Na ce, oh, ya ma sunanki? Ranki ya daɗe, Ummimi. To Ummimi, wace shugabar hadiman sashin nan? Ni ce ranki ya daɗe. Ok, ya za mu yi kenan? Gashi mun tashi lokaci a ƙure, don yanzu kin ga kusan 6:23 am. Ba mu da isasshen lokacin abincin sallah kenan. Ranki ya daɗe, ki gafarce ni, za mu iya yi insha Allah tunda kin ga ai muna da yawa. Shiru na ina ɗan nazari sai kuma na sauke numfashi ina miƙewa da mata nuni mu je kicin ɗin. Alhamdulillah ina da kaso mafi yawa na buƙata, sai dai abin da ba a rasa ba.
Ummimi na saka ta tattaro sauran suka shigo da kayan. Dandanan suka fara rage aikin. Ni kuma na fito na ɗan rubuta sauran abin da nake buƙata. Na ba wa baiwa ɗaya da kuɗi ta kai ma sarkin mota ya ba ma wani ya siyo min. Ba nan su Abdulrahman sun tashi ba na tada su duk ne musu wanka. Shirin su ne ya ɗan ja ni lokaci abinka da ba ɗaya ba. Gashi sun fara wayo. Sauƙi na ma ɗaya Ummimi babbar mace ce, kuma na yaba da tsaftarta. Duk da dai na musu gargaɗin jira na zo na haɗa komai da kaina. A gurguje na yi wanka na saka simple gown da ba za ta takura ni wajen aiki ba. Na saka ƙaramin hijab na fito na bar su Abdulrahim a ɗakin. Insha Allah ba za su yi kuka ba. Dan sai da cikin ya tab sannan na fito. Na ji daɗin iske su sun ci rabin aikin. To kusan su 15 kowa da abin da yake yi. Dandanan na saka hannu ni ma wajen yin abin da ya kamata a ce ni ne ɗin. Dan sarkin mota ya kawo min saƙo na tuni, sannan an kawo sauran kayan daga sashen Mama Fulani. 8 a.m. daidai Galadima ya shigo sashin saboda ya zo ya shirin masallaci. Mamaki ya kama shi jin ƙamshi ya baje ko'ina. Shi dai ya san bai tanadi komai da ya danganci abincin sallah ba. Yana cikin tunanin Sauban ya shigo ɗauke da ƙatuwar ledar kayan da zai saka, wanda tun muna inda ya ba da umarnin a ɗinka masa su. Tare suka shigo sashinsa da tunanin ko ina can, duk da ya san ba zan bar 'yan aiki a kan girki ba, don ya kula ina da son komai ne ma kaina musamman girki. Babu abin da ke tashi sai ƙamshi mai daɗi a nan ɗin ma. Ga ko'ina ya yi ƙar gwanin sha'awa da burgewa, sai dai kuma tsit alamun babu kowa. Sauban ya shige bedroom ɗinsa da kayan shi ma yana biye da shi. Cikin sigar tambaya Galadima ya ce to ina take ita da yaran? Ƙaramar dariya Sauban ya ce ya Sam, ka san halin antin tamu dai. Na tabbatar ƙamshin girkin nan daga sirrin iyawarta ne, kaga kenan tana kicin. Hararsa Galadima ya yi Sauban ya rufe baki don tuna taɓargazar da ya yi. Ina cikin aikin Sauban ya shigo bayin duk suka zube suna gaishe shi. Da farko na ma zata ko Galadima ne sai da na waigo na ga Sauban. Bayan ya ɗaga musu hannu da ba su izinin tashi ya kalle ni yana faɗin, Anti Gimbiya, kin sa ni jin yunwa mai yawa da wannan ƙamshin girkin naki. Murmushi ne kawai ina wanke hannayena na ce Allah ya Sauban akwai ka da tsokana. Ya gajiya? Ai ta budo wallahi. Tare muka shigo da ya Sam fa. Na ce okay. Kofi na haɗa masa a ƙaramin filas na ɗora a tray mai kyau da mug da duk abin da zai iya buƙata. Karɓa ya Sauban zai na ce a'a ka bar sa na wutar da kai ni kam. Ya yi murmushi shikenan ina gani ma zuwa zan yi na shirya yau. Yau ɗin na musamman ne ga jama'ar masarautar Gagarabadau. Gaskiya ya Sauban Allah ya sa yau a samo mana amaryarmu. Dariya yana yunƙurin fita lallai ma anti, ɗan ƙaramin nan da ni wa zai ban ‘yarsa. Ban samu bashi amsa ba ya fice. Ni ma sashin Galadima na shiga ina murmushi. Babu kowa a falon don haka na wuce bedroom ɗinsa. Sallama kawai ne na shige a bakin gado na iske shi zaune ɗaure da towel da alama wanka zai shiga. Murmushi muka yi ma juna na ce afwan my king. Aiki ya ɗauki hankalina ban san ka shigo ba. Murmushi ya kuma yi yana wani lumshe ido na ajiye tiren saman ƙaramin kofi. Na ajiye tiren saman coffee table ɗin gabansa sannan na zauna kusa da shi. Na kwantar da kaina gefen kafaɗarsa bayan na sumbaci damtsen hannunsa. Shi ma sai ya karkato fuskarsa gare ni ya shafa tawa fuskar da tattausan hannunsa. Cikin magana raɗa-raɗa ya ce me ya kai ki aiki ke da ke tare da gajiya? Idanuna na ɗago na kalle sa ina murmushi na ce my king, ai ya kamata a ce an yi abincin sallah a sashen Galadima. Wannan fa shine karon farko da za ka yi bikin sallah da matarka a masarautar nan. Bai kamata a ce an yi shi babu wasu alamu ba ai ko? Yadda na yi magana da kashe ido ɗaya sai da tsigar jikinsa ta tashi ya ɗan lumshe ido da sumbatar goshina. Sannan ya raɗa min Allah ya miki albarka a cikin kunne. A saman leɓɓa na amsa da amin ya tambaye ni yara na ce suna ɗakina. Maybe ma sun yi barci. Ba mu tsaya ɓata lokaci ba muka shiga na taimaka masa da wanka sannan muka fito na shirya shi. Duk da lokaci ya ja a nutse nake masa komai don shi ma abocin son komai a nutse ne. Baya son gaggawa ko yawan sauri ko da a magana ne kuwa. Ina masa shiri yana shan kofi kaga ɗan gatan mu naya. Tsaf na shirya shi cikin farar shadda da duk sallah yakan yi amfani da ita wajen idi. Na kawo babbar riga na saka masa.
Sannan na fesa shi da turare. Ajiye mug ɗin hannunsa yana ɗaukar hularsa zanna bukar da ke ta maiƙo. Ya mata kari ya kafa bisa kansa yana daidaitawa. Alkyabbar da zai sa na gama feshewa da sannan na matsa yana kwantar masa da sajensa da ya sha gyara da kum. Shi kuma yana saka link ɗin hannunsa. Kusan tare muka gama, na kama hannunsa na ɗaura masa agogon da bai san da shi ba. Da mamaki ya kalle ni, amma sai na janye idona ina murmushi da faɗin, "Happy sallah na ne ni da triples ɗinka." Rasa ma me zai ce sai kallon agogon da ko shi da kansa iya maƙurar zaɓensa kenan. Ya kai hannunsa zai riƙo ni, na yi baya kaɗan ina girgiza masa kai don na san makomar riƙo ni. Cikin maraice face na ce, "Please ka bari sai ka dawo kawai." Wani muskilin murmushi yayi yana cije lips. Ni ma na murmusa da nuna masa alkyabbar. Kansa ya girgiza min a hankali yana mai shafa agogon da na ɗaura masa da ɗayan hannunsa. "Ki bar ta, za su min nauyi da yawa. Idan zan fita gaida gwamna zan saka." Ido ɗaya na kashe masa da haɗe yatsuna alamar yayi. Ya murmusa shi ma yana min jinjina. Ban bar sa ya fita ba sai da na masa foto biyu sannan na rako shi har falon ƙarshe inda Muftahu da Matawalle ke jiransa. Su ma sun sha wanka mai burgewa, tamkar ka sace su ko anguna ranar aurensu. Galadima ya kare ni da bayansa tare da min alamar na koma, baya buƙatar su ganni kenan. Ni ma sai na juya ciki kawai. Yayin da na jiyo su suna masa sharhi da koɗa wankan nashi. Na leƙa yara na ga barci suke, da haka na koma kicin muka ci gaba da aikin da fatan mu kammala a kan lokaci. Tun da matasan samarin masu ɗanyen jini suka fito sai kallo ya koma sama. Bayi sai zubewa suke suna gaishe su, su kam sai ɗaga hannu da ɗan murmushi. Haka kawai sai Galadima ya ji kewar Harun. A duk irin wannan ranar shi ke zuwa ya fiddo shi daga sashinsa. Amma yau ga shi baƙin halinsa ya sa a gidan yari zai yi tasa bikin sallar daga shi har ubansa. Ya ƙaunace sa saboda Allah, ashe shi ɗin ba haka ba ne a tashi zuciyar. Motocin da aka tanada domin su suka shiga. Wambai da Talba haushi ya kama su, ganin wai yau ɗan uwansu Matawalle ne zai tafi sallah tare da Galadima. Oho, daga Matawallen har Galadima ba su san suna yi ba. A ɓangaren Abi da Mai Martaba shiga suka yi iri ɗaya. Abi ya fito a ainihin sarkinsa na asali, sai rama wadda kayan jikinsa suka ɓoye. Idan ka gansu ba za ka taɓa bambanta wane ne sarkin ba. Mai Martaba ya fito riƙe da hannun ɗan uwansa Abi. Nan fa aka fara ruwan cameras duk da dogarai na karewa ma. Cikin lulluɓe su da manyan riguna da masu kirari da busar algaita suka shiga mota ɗaya. Masallaci ya cika maƙil da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Isowar sarki da tawagarsa kawai ake jira. A daidai ƙofar baya ta musamman motar da ke ɗauke da su Abi ta tsaya. Mai Martaba ya taimaka masa ya fita suka shige cikin masallaci. Nan take aka ɗauki kabbara bisa umarnin liman domin nuna godiya da al'ajabin hikimar Ubangiji na dawowar tsohon sarki cikin ƙoshin lafiya bayan tsawon shekaru da ya ɗauka baya ƙasar. Duk matashin da ke ƙasa da shekara 30 ma bai san shi ba. Maƙiyan ɓoye fa da suka ga tabbas sai tsoro ya kama su. Ashe dai zancen da ya karaɗe gari gaskiya ne, yau ga Sarki Saifuddin Abubakar a gabansu, ko suna so ko ba sa so kuwa. An gabatar da huɗuba tamkar da addini ya tanada, mai ratsa jiki da ɓargo, mai ƙara ma muminin ƙwarai imani da tsoron Allah. Su Galadima suna jerin sahun farko, sai dai na kusa da su Abi. Daidai na kusa da su Abi. Alhamdulillah, sallar Idi ta gudana bisa ga farin cikin kasantuwar bayin Allah. Wannan rana da ko yaro ƙarami ke ɗokantuwa da zuwanta. Bare su Galadima da jama'ar masarautar Gagarabadau da farin cikin ya haɗe musu biyu. Bayan idar da sallah aka ja addu'a mai tsayin gaske ga Abi, sannan aka ba shi microphone daga zaune ya yi bayani mai gamsarwa da ratsa jini da jijiyoyi, wanda ya saka mafi yawan jama'ar da ke masallacin hawaye. Hatta da Galadima ƙasa kawai ya yi da kai yana murmushi da share hawayensa da hankacif. Yau dai kam ai sai da aka kai kusan 11:30 a masallaci kafin a sallami jama'a, yayin da manya kuma suka sami yin gaisuwa ga Abi da masa murna da addu'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.